بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعليه التكلان، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ومولانا ومعلمنا وشفيعنا يوم القيامة وقاعدنا إلى الجنة محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu, masu sauraronmu, muna gabatar muku da gaisuwa ta musulunci, gaisuwa mai dimbin albarka, kyakkyawan gaisuwa daga Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, gaisuwa na magadan gidan aljanna, ita ce assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. To, gabanin dai mu ci gaba da abin da ya kawo mu zama da ku a wanga lokaci mai albarka, muna fata, muna ƙaramin murya, muna kira Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan gida talabishin Annujum Online TV albarka. Sa'an nan kuma shugaba a wannan gidan talabishin, kamar yadda ake cewa CEO, Sheikh Khalid Abdulaziz, Allah ya kare mana shi, Allah ya masa kariya, kuma Allah ya sa ya fi haka. Management da staff na wanga gida, Allah ya musu albarka, Allah ya kiyaye su, Allah ya rufa musu asiri. Haka ne kuma muke ƙaramin murya zuwa ga Allah, jama'a masu kallonmu, masu sauraronmu a faɗin duniya, al'umma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da mu da ku. Ubangijinmu Allah ya tabbatar da dugaduganmu a kan wannan tafarki na musulunci. Ba da bata lokaci ba, muna fata, muna raukan Allah ga iyayenmu magabata, wato babannanmu da kuma mannanmu da dukan al'umma waɗanda suka kwanta dama, Allah ya jin kansu da gafara, Allah ya jin kansu da rahma, Allah ya musu tukunci da aljanna. Mu kuma muna raukan Allah, idan namu ya kai, Allah ka doki rayukanmu a lokacin da muka tuba, Allah ka karɓa tubanmu, ka yarda da mu, sa'ilin kuma ka sa mu cika da imani. Jama'a, zaman da muka yi tunasarwa za mu yi ma juna, ma kaina, ma dukkan mai kallo na, mai saurara na. Karatu za mu yi da juna, kuma gargaɗi da tunasarwa. Wato, ainihin topikinmu shi ne, wato, wujub tashih al-iman. Wato, wajibi ne Dole ne mu nemi, al'umma Annabi Muhammad, gyaran imani, gyaran imani ga dukkan musulmi, namiji ko mace, wanda yake mukallafi ko kuwa mai balaga. Jama'a, wannan abin imani shi ne ainihin abin muhimmanci da ake bukatan musulmi ya yi sa, kuma ya yi sa da gaskiya, ya yi sa kuma da adalci. Musuluncin da Allah ya ba mu, alhamdulillah, da ya sanya mu muna musulmai, amma dole ne, wajibi ne mu yi yadda za mu yi mu samu lift daga musulunci zuwa imani. Mutum ko bawa, ka saura kan musulunci, baka nemi musuluncinka ya liftinka zuwa ga imani, sai mu ce da saura. Addinin ga namu yana kan thalathati maratib. Musulunci yana tafiya a kan martaba guda guda uku. Na ɗaya shi ne musulunci da Allah ya yi ma mutum arzikin kalma tayyiba, arzikin kalma wanda yake na shahada, wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shakka babu, da mutum Allah ya yi masa wanga kalma, ya samu musulunci, ya zama musulmi. To amma abin da ce bi wannan kalma, kamar yadda muka sani, sallah, azumi, zakka, hajji, to shi ne ayyuka na musulunci. Akwai wani kauli daga bayin Allah salihai, bayin Allah na ƙwarai magabata, ya yi wani magana, sai yana cewa, al'amalu saliha, al'amal as-saliha kas-sala was-siyam waz-zaka wal-hajj la tasihhu illa ma'al imani billahi wa rasulih. Jama'a, duka aiki na alhairi, ibada na sallah, ibada na azumi, ibada na zakka, ibada na hajji da sauransu, da su aurayya, batun zumunci, fata ma dan uwanka ko yar uwanki da alhairi, taimako da abin da ya saura na su gyara sakakkaninmu na zamantakewa, dukkansu ana sa su cikin al'amalu saliha.
Malam ya ce waɗanga ayyuka duka babu lafiya, bai inganta, ba zai yi daidai ba, face tare da imani, imani wanda yake ga Allah da kuma ma'aikinsa. Ba ta musulunci kuma ke ba. Musulunci da shi ne mutum zai yi ƙoƙari ya samu lift, ya samu hawa, ya samu zuwa sama da samun wannan imani. Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala ya yi magana, ya ce, Fadhakkir in nafa'ati zikira. Ubangijinmu Allah ya ce, Annabi Muhammad, ka tunasar, ka yi wa'azi, ka yi gargaɗi, amma gargaɗi ya yi amfani. To, amma ma suwa? Sai Allah ya sake yi magana kuma, yana cewa, Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Fadhakkir, Annabi Muhammad, ka yi gargaɗi, ka yi tunasarwa, ka yi wa'azi, amma wa'azin ba ma kowa zai yi ma amfani ba, sai muminai. To, idan kuwa haka nan ne, dan uwana musulmi, yar uwata musulma, mun saura kan martaban musulunci, ba mu yi ƙoƙari abin ya liftinmu zuwa ga imani ba, akwai cikas. Domin maluma na fada, musulmi yana iya yin komai. Musulma ko musulmi yana iya aikata komai mai kyau da mara kyau, na halali, na haramu, na alhairi, na mugunta, duka waɗannan, a yi zina, sata, ƙwarmato, hasada, haushin mutane ko kuwa hushi da mutane ba saboda Allah ba, ba saboda addini ba, saboda abin romon duniya. Duka wannan musulmi yana iya yi, akwai dama ya yi shi. Ban da mumini, jama'a, ban da mumini. Mumini, kamar yadda Ubangijinmu Allah har yau yana yi mana magana. Allah ya ce, "Wallazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika humul mu'minun. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك هم المؤمنون وأولئك هم المهتدون." Kagan waɗanda suka yi imani suka ce la ilaha illallah, da wannan kalima kuma ba su nemi rufewa da wanga kalima, ba su nemi aikatawa da wato mugun aiki da wanga kalima, su karya da sauransu. Idan ba su yi wannan ba, ula'ika lahumul amn, afwan.
Alkur'ani ya ce, ula'ika lahumul amin. Kaga ire-ire waɗannan mutane su ne masu aminci, sun aminta ga Allah, sun aminta ga mutane, su da kansu sun zama aminai. Wa ula'ika humul muhtadun. Sa'ilin kuma su ne waɗanda suka samu shiriya. Sun samu shiriya zuwa ga Allah, sun samu shiriya zuwa ga umarnin Allah, sun kuma samu shiriya da abin hanin Allah. Suna masu ciyayewa ga duka abin da Allah ya hane su ga yi, suna kuma marmari da kwadai da abin da Ubangiji ya sa su yi. Shakka babu, al'umma Annabi, gaskiya muna bukata gyaran imaninmu, ko kuwa in ce muna bukata jaddada imaninmu. Idan imaninmu ya inganta, imaninmu ya zama na gaskiya, imaninmu ya cika, to wannan jama'a zai raising mu, zai lifting mu zuwa ga muminanci. To, idan kuwa mutum ka samu wanga martaba na muminanci, ka zama mumini, to dukkan mumini yana da sifofi kirgaggu wanda da shi ne za a yi mulahaza, wanda da shi ne za a lura a tabbatar ma mutum wanga mumini ne. So tari, Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan maganganunsa in zai kira, yana kira muminai ne. Allah bai kira musulmi. Ayoyi da dama, idan Ubangijin Allah zai nufi bayinsa da wani umarni daga shi Allah, ko kuwa wani hani daga shi Allah, Allah sai ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu." Mumini shi ne mai kyawawai sifofi da kuma tabi'u na yabo. Mumini farko cikin siffofinsa zai zamo mai tsoron Allah. Na'am, mumini ne zai ji tsoron Allah. Sa'an nan na biyu, mumini zai so Allah da ma'aikinsa, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. So na gaskiya, so na tsafta, so wanda yake babu munafinci ciki. Wannan shi mumini. Mumini kuma shi ne mai gaskiya. Mumini zai zama mai gaskiya, ya gaskanta Allah da Annabi, sa'an nan kuma ko da yaushe kuma in zai yi lamarinsa, in zai yi wani abu, yana yinsa da gaskiya kuma yana son gaskiya. Jama'a, mumini shi ne mai yawan haƙuri, mai yawan haƙuri, bai yin fusara a inda ba ya kamata ya yi shi ba.
Jama'a, shine me? Idan Allah ya jarabce shi da abin da babu daɗi, idan Allah ya jarabce shi da sharri, musiba ko wani abu, zai yi haƙuri kuma ya dogara ga Allah. Hadisin Sayyidina Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam yana cewa: ajaban li amril mu'min, ajaban li amril mu'min, in asabatuhu darra sabara fa kana khairan lah. Lamarin mumini yana da al'ajabi, yana da ban mamaci. A yayin da Allah ya jarabce sa da cuta, sai ya yi haƙuri. Wannan haƙuri da ya yi, sai wannan ya haifi masa alhairi nan gaba. Na'am, wanga shine hali da sifa da tabi'a na mumini. Wa in asabatuhu sarra, idan abin alhairi kuma ya same sa, Allah ya jarabce shi da alhairi, da murna, da faraha, shakara, she ya yi wa Allah godiya. Wannan godiya fakana khairan lah, she godiyan kuma ya kasance masa alhairi kuma kari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa musulmi, yar uwata musulma, in ba ƙoƙari muka yi neman ingantar da imaninmu, mu yi ƙoƙari mu samu wannan lift daga musulunci zuwa muminanci ba, zan ce da saura mana da yawa. Daga siffofi da tabi'in mumini, baya karya, baya ha'inci, baya yaudara, bai yin yaudara. Musulmi bai yin ma dan'uwansa hasada, yana neman zawalin ni'ima wanda Allah ya yi masa. A wadanga ko wanga, malam ce nan bai kwana. Ya shiga saran kai kenan, yau ba lafiya, gobe ba lafiya, har ya zo ya samu hawan jini. Bai kwana da ni'iman dan'uwansa, ko kuwa ba ta kwana da ni'iman yar uwanta da Allah ya yi mata. Al'umma Annabi Muhammad, shin ko mantuwa muke yi ne, ko ganganci ne, ko jahilci ne? Allahu subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki, mai halitanmu, mai kagonmu, wanda ya zo mana duniya daga rashi. Har yau ba mu gane shi wannan Allah ba, ba mu san sarautansa ba, ba mu san ikonsa ba, ba mu san abin da Allah ke iya yi da abin da kuma in bai so yi ba bai faruwa. Al'umma Annabi, muna nufi wanga duka Ba mu samu iliminsa ba, ba mu samu gane Allah har wa yau ba. Muna kamanta a wani lokaci kanmu da kahurai da kuma munafikai. Kalla, musulmai, mu komo ga Allah, mu komo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiran da Allah da ma'aikinsa suke yi mana, in ba mu hamsa wannan kira ba, jama'a, duniya za mu yi wahala. Al'umma Annabi, za mu yi wahala wanda bai da iyaka. Kuma ƙarshe mu zama masu hasara. Hasara nan duniya da kuma hasaran kiyama duka. Ina kira kaina, ina kira ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani babban lamari ne ga dukan musulmi, namiji ko mace. Na'am, ga wani kauli kuma, jama'a, muna batun imani, muna batun yadda za mu yi mu zama muminai, kada mu saura muna musulmai kawai. Malam yana cewa, laisa fi duniya na'imun yashbahu na'imul akhirah illa na'imul iman. Ina fata jama'a na saurara na. A saurara da kunni dama. Malam ya ce, a wannan gidan duniya babu wata ni'ima, babu wata na'imi, babu wani abin sha'awa, abin daɗi, abin enjoyment da za a iya a kamanta shi da abin daɗin lahira, na'imin lahira, enjoymentin lahira cikin gidan duniya babu shi. Ba abin kamantawa nan gidan duniya da samunka, da gidajenka, da motocinka, da abincinka mai kyau masu marmari, da kuma shiga masu lafiya masu tsada, da cikakken lafiya wanda yake na gidan duniya da za a kamanta shi da na lahira. Sam, Malam ya ce babu shi, illa na'imul iman, fashe dai daɗi, fashe dai marmari na imani. Dadin imani shi ne za a iya a kamanta shi da daɗin lahira. Amma ko menene Allah ya tara maka, ko menene Allah ya tara miki, dan uwana, yar uwata, a'a, kar ka yi tsammani ko ki yi tsammani wannan za a iya kamanta shi da na lahira ba, fashe imani. Imani, ya jama'a, Allah ya yi mana baiwan imani. Maluma suna kuka zuwa ga Allah, suna raukan Allah, Allahumma zayyin qulubana bil iman. Cewa Allah ka kawaita zukatanmu da imani. Kaga Allah ya ba mutum imani, wallahi Allah ya kyauta masa duniyansa, haka kuma ya kyauta masa lahiransa. A cikin addinin Islama, horo a aikata, mai yin wannan sai mumini.
Mai horo na hani, a rabu da shi kar a yi, kuma a hannu a yi gudunsa, a ciyaye sa, sai mumini. Mumini bai son dan'uwansa da wahala, bai son dan'uwansa da mugunta. Sa'an nan abin da yake na ƙarfi sosai ga sha'ani na mumini, kowane lokaci shi cikin godiyan Allah yake. A cikin kowane yanayi, a cikin kowane hali, mumini yana cikin godewa Allah. Kamar yadda ayan Kur'ani take fada, balillaha fa'buduhu wa kun minash shakirin. Ka bautaci Allah, dan'uwa, yar uwa, ki bautaci Allah, kuma ki kasance ko ka kasance daga masu godiya. Su wane ne masu godiya? Su ne bayin Allah muminai. Bayin Allah muminai suna nisa da butulcewa Allah, balle su butulce ma dan'uwansu wanda yake musu alhairi. La, hay'at. Shi yasa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kira muke yi ma kanmu da ku al'umma annabi. Kowa ya yi ƙoƙari ya nemi gyaran imaninsa. In ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce, "Man lam yadhuq ta'mal kufri lam yadhuq ta'mal iman." Mutum, idan Allah bai jarabce ka da dandanan kahurci ba, to ba za ka ji daɗin imanin da Allah ya maka ba. Ba ka jin daɗin imani. To wannan kwatanci nike bayarwa, ire-ire waɗannan bayin Allah, Allah ya kara yarda da su, Allah ya ɗaukaka darajansu a lahira. Su suka yi kahurci, suka san iri lalata da muguntan da suka yi kafin Allah ya yi musu mai imani na musulunci. Amma dan'uwana, tambayi kanka, da ni da kai, daga kakannanmu ne ko daga babannanmu ne muka doki addinin Islama? Suna musulmai suka haife mu kuma muna musulmai. To wannan tabbas zan ce wannan ne wato ya sa ba za mu gane wannan ni'ima na musulunci, wannan ni'ima na imani da Allah ya yi mana da kalman shahada wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan muka gyara imaninmu, imaninmu ta cika, imaninmu ta inganta, to ita ko kuwa shi imanin zai gyara mana zukatanmu, ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana musuluncinmu, ya gyara mana alaka tsakaninmu da Allah, ya kuma gyara alaka tsakaninmu cikin zamantakewa. Mu san abin da ya zama na aikatawa da za mu aikata, da abin da kuma ya zama abin hani ga aikatawa, wannan kuma mu hannu. Ubangijinmu Allah subhanahu wa ta'ala, muna rokansa ya gyara mana imaninmu. Ubangijin Allah ya sa imaninmu yana lift, yana hawa ne, ba sauka yake ba. Kuma al'umma annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, mu kokarta dukkanmu mu shiga cikin wannan sifa ko hali na imani, mu zama muminai na ƙwarai. Ayoyi da dama ne, idan za mu karance su yanzu nan, jama'a kuna ji, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, dukka manufan Allah da sarautansa da ibadansa da komai da komai da Allah ke son mu da shi, aikatawansa a nan gidan duniya, saboda mu samu me? Yardansa, mu kuma samu rahamansa, ya sa mu aljanna. Jama'a, shakka babu, sai da wannan imani. Imani, imani, imani babban lamari ne ga mutum, more especially musulmi ko kuwa musulma. Ina fata jama'a, Allah ya gyara imanin baki ɗaya, kuma da wannan imani za mu je ga martaba wanda yake na uku ƙarshe, kuma Allah ya sa matuka muna tare da numfasi, to zai shiryar da mu zuwa ga wannan imani, daga wannan imani kuma mu je zuwa ga martaba na al-ihsan. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wannan dama, kuma dimbin godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wanga gida na talabishin, Annujum Online Television. Allah ka kara kiyaye mana wanga gida, ka yi ma wanga gida nisa da dukkan sharri da mai sharri. Kuma CEO mu Sheikh Khalid Abdulaziz da mu'assasansa, Allah ka kara musu ci gaba, kuma Allah ka raba su da miyagu. Mun gode wa al'umma waɗanda a wanga lokaci mai albarka suna kallonmu kuma suna sauraron mu, muna karatu tare kuma muna gargada ma junanmu. Ubangijinmu Allah ya mana albarka, kuma ko ina musulmi yake a doron kasa, Allah ya zaunar da su lafiya. Management na wannan gida da kuma staff, Allah ka kara yi musu albarka. Allah ka sa ci gaba ake yi. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.